Turƙashi labari dai da ɗumi-ɗuminsa, kuma labari ne mai daɗi ga al'ummomin arewacin Najeriya da ma kanta jamhuriyar Nijar, Maraɗi, Tawa, Agadas da kuma Niamey. Yanzu haka dai za a iya cewa rundunar sojin Nijar ta aminta da buɗe bodar ta tsakaninta da Najeriya. Bayan da Najeriya ta buɗe bodar ta dai satin da ya gabata, jamhuriyar Nijar ɗin ta ci gaba da garkame ita kuma iyakokin nata a wani mataki na nuna ɓacin ranta dangane da wato hannun Najeriya a ƙoƙarin ƙaƙaba ma Nijar ɗin takunkumi da ƙungiyar ECOWAS ta yi. Tun lokacin da aka kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum dai aka shiga takun saƙa tsakanin Nijar ɗin da ƙungiyar ECOWAS, har ma abin ya shafi arewacin Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo a wannan tasha ta mai albarka, inda muke sanar da ku a gobe ne jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin Janar Tiani Abdurrahmani za ta buɗe bodar ta tsakaninta da Najeriya. Dama dai Najeriya ta buɗe bodar ta a satin nan da ya gabata. Yanzu haka kuma Janar Tiani Abdurrahmani ya sanar da wato amincewa da buɗe bodojin Nijar ga 'yan Najeriya. A daidai kiran da wato wasu daga cikin 'yan Nijar ke yi na cewa kada Nijar ɗin ta buɗe bodojinta da Najeriya. Sai dai Janar Tiani Abdurrahmanin ya yi watsi da waɗancan kiraye-kiraye da wasu 'yan Nijar ke yi. Domin kuwa da dama daga kallon cewa wato buɗe bodar ta Nijar da Najeriya zai da amfani ƙwarai da gaske, kuma zai amfanar da al'ummar Nijar ɗin da ma na Najeriya fuskar kasuwanci da abin da ya shafi tattalin arzikin ƙasashen guda biyu. Kuma wannan shine wato karon farko da Janar Tiani Abdurrahmani ya ƙi goyon bayan 'yan ƙasa dangane da wato kiraye-kirayen da matasan ke yi na cewa kada a buɗe bodar. A goben dai ake sa ran wato rundunar sojin za ta jagoranci buɗe dukkan iyakokin wato Nijar da Najeriya. Za mu kawo muku yadda take kasancewa akan wannan wato batu na bikin buɗe bodojin da za a gudanar a gobe Juma'a, wanda zai kasance 22 ga watan uku na shekarar 2024. Ku ci gaba da kasancewa da mu.